الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأزواجه وذرياته وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau muna 22 ga watan Zulhijja, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1443, wanda ya daidai da 21 ko ga watan bakwai miladiya 2022. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo yi mana dace da dukkan alkhairi na duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Muna dai wannan littafi da ke magana akan 63 qissa min nihayati zalimin, wato kissoshi 33 na ƙarshen azzalum, 63, afwan, 63 ƙarshen azzalumai, wanda yau za mu tashi namba ta 54 ko. Inda Allahi yajtami'ul khasum, waɗanda suke jayayya suna gardama ko suna rikici, duka gaba ɗaya a gaban Allah za a haɗu. Idan mutum ya tsokani wani ko ya zalunci wani ko ya ci amanan wani ko ya ci zaluncin wani, to duka dai za a ɗunguma a haɗu a gaban Allah wata rana. Kun san ko ranan nan babu maganan wayo, babu maganan lauyoyi, babu maganan kowa ma, ranan ta kanshi kawai yake yi. Wanda ma yake neman ya zauna lafiya daga nan yake neman lauyan. Aka ce wanda yake yawan karanta tabarakal ladhi biyadihi mulk, wannan sura yawan karatunta yana da matuƙar amfani. Wanda ke yawan karanta ta, idan an je ranar lahira to za ta nema masa ceto. Cikin kabari za ta ga cewa ta tsaya tsayin daka, ba a yi azaba ba ko ba a azabtar da wanda yake yawan karatunta ba. Wannan shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da mu cewa kowa ya yi ƙoƙari ya haddace wannan sura. Hadda wannan sura yana da albarka matuƙa. Wani wurin ha aka ce ya ce wadittu an takuna tabarakal ladhi biyadihi almulku fi qalbi kulli mu'min. Na so a ce wannan sura tabarakal ladhi biyadihi almulk tana cikin zuciyar kowane mumini ko kowace mumina, a ce ta haddace sura. Wani wurin aka ce hiyal munjiya hiyan najiya tunji sahibaha min azabil qabri. Wannan sura ita ce sura da ake ce ma almunjiya, mai karewa ko mai tserarwa, tana kare mai karanta ta ko tana tsirar da mai karanta ta daga azabar kabari. Wani wurin aka ce wani ya zauna kan wani wuri, ana tafiya sai ya zauna wani wuri ya yada zango ya aje kayan shi, bai san kabari ba ne a wurin. Sai ya ji ana karatun tabarakal ladhi biyadihi mulk tun daga farko har zuwa ƙarshe. Ya je ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labari, ya ce ya zauna a wani wuri bai san kabari ba ne, amma ya ji ana karatun tabarakal ladhi biyadihi mulk tun daga farko har ƙarshe. Ya ce hiyal munjiya hiyan najiya. Saboda haka wannan sura yana da gayatu ahammiya, mutum ya riƙa karanta ta duk dare. Aka ce kyan shi duk dare mutum ya karanta ta. Mutum yana yawan karanta ta to ya samu lauya, ya samu shine lauyan gaske. Amma lauyoyi ina nan da sun ban nan shiru an gama, ba wanda zai magana, ta kan shi kowa yake yi ma, ballantana ballantana ya je ya zai je zai wani shari'a shi yana ta kai shi, kowa ta kai shi kawai yake yi. Allah dai ya samu tsira kawai, kowa ta kai shi yake, ba maganan shari'a wani ya tsaya ma wani ina ai ba. In ka ji magana wuri take ake samu kowa tsit, za a tsaya ma masu mulki ma balle a wannan an ce limanil mulkul yawm, ai ta tambaya shekara 40 ana tambaya ma wa ke da mulki, amma iya ba da amsa a ce kai ne ke da mulki Allah, wallahi ba wanda ya isa. Amma ba da amsa ma mutum ya ce ya Allah kai kake da mulki ma, zai tambaya yana yau wa ke da mulki, yau wane ne yake da mulki? Bayan an yi kira an ce ainal muluk ainal jababira, ina masu mulki, ina masu taurin kai, wa ke da mulki yau? Amma ba da amsa a ce Allah ne, wallahi ba wanda zai iya magana. Sai dai shi da kanshi ne zai ce lillahi alwahidil qahhar, sai Allah wanda yake makaɗaici mai rinjaye. Sannan ya ce al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat, yau rana ce da za a saka ma kowace rai abin da ta aikata. La zulmal yau, yau babu zalunci. Wallahu sari'ul hisab, Allah mai inna Allah sari'ul hisab, Allah mai gaugawan abun nan hisabi ne. Yanzu nan za a fara, kuma wallahi yanzu za a gama, kowa ya san matsayinsa. Ba da ba ɓata lokaci, yanzu yanzu za a fara. Ba abu ba ne sai an je an yi wani bills, an samo ina ina. Wasu cewa suka yi gwargwadon lokacin da za a yi sallah mai raka huɗu a gama, wasu suka ce tsakani, kamar tsakanin azahar da la'asar an gama, kowa ya san matsayinsa. Yan aljanna sun san su yan aljanna ne, yan wuta sun san su yan wuta ne. Masu murna na murna, masu kuka na kuka, kuma ba yadda za a yi, an gama kenan, an gama. Saboda haka mutum ya kiyayi a ce yau ya je gaban Allah za su yi rigima da wani. In dai da yadda za ka yi, to magana Umar ya ce da dai zai yiwu a ce ya je lahira, ya ce lali wala alayya, a ce ba na bi ba a bi na, kawai a ce in tafi kawai ba mai jayayya, ya ce yana bi na bashi, ni ma ba na tunanin ina bin wani bashi, to da shi kenan. Ya ce in ko shi ne 50-50 fa, ya ce kyan shi a ce 50-50, lali wala alayya. Ya ce to in ko ya gagara ba yadda za a yi, to ya zama ni ke bi bashi ba ni ake bi bashi ba. Ana rigima ne ta a anso mai, ba shi ya ansa a wurin shi ba. Duk wanda aka ce ranar lahira ana rigiman a ansa daga wurin shi, ranar ya shiga uku. Wallahi sai mutum ya yi kuka a lokacin da bai da amfani. Saboda in an je lahira fa, lada ɗaya ta fi ma mutum duk duniya da abin da ke cikin duniya. Da zai samu a bashi minti 5 ya zo ya sallah raka'a biyu, ya fi son wannan fiye da a mai da shi sarkin duniya gaba ɗaya. To a ce ko yau ga wani dalili zai sa a cire ma mutum lada ɗaya, to zai baƙin ciki fiye da ya rasa duk duniya da abin da ke cikin duniya. Abin da zai sa a ɓallan ma mutum lada ɗaya, mutum bai iya ba da ta kyauta. Kuma duk abin da zai sa ya samu ɗaya dan a ƙaru, to yana son ta. Idan kuka karanta wancan Rihlatul Khulud, cewa yayi 59, 51, afwan, 51 yana sa a tsira, 49 yana sa kai mutum wuta. Bai fito ba sosai. Idan aka zo aka auna, mutum yana da 51 ya sha, ya tsallaka, kuma rahama ta Allah ba a biyo shi da 49. A ce to tun da haka ne yanzu da 51 ba ya tsallaka ba, a ce to a wahalar da shi na 41, an sha kenan, ya tsallaka kenan. 49 kuma mutum yana da su, ba an ɓalla ɗaya daga cikin 50 ɗin nan suka da 49, in an ga dama sai ya je wuta. 50-50, to an rinjayar da zai shiga aljanna bayan raham afuwan mafi tausayin masu tausayi. 50-50, to shi ma sai an tsaya ƙiƙiƙaƙa tukuna, mutum ya sha kuka, ya sha wahala, ya sha nadama, ya sha baƙin ciki, sannan ce to an mai afuwa yanzu, an rinjayar da rahama. Inna rahmati taglib wannan a ghadabi, wannan taglibu ghadabi, rahama ta rinjayi fushina. To da wannan ne yasa za a tsallaka da wannan rahaman, saboda rahama Allah ta rinjayi fushin. To in aka yi 50-50, to an sa ran cewa wanda ke da 50-50, to za a ɓangarar da shi wajen, za a juyar da shi wajen ɓangaren rahama ta Allah. Amma 49 musiba ce. Na? Postgraduate ma ko 49 ba ci ba. To kaji nan ma duniya da ana iya bi ta can. Na? A shi bai gani ba, wajen da bai gani ba, ba shi ke da ba. To lahira ba, idan za a yi, ba yadda za a yi. Abinda za ka tsaya ka kalla, shi fa mala'ika a nan duniya bai magano fa, bai gano, da sifar shi ta mala'ika bai gano. Wallahi Jibrilu da sifar shi ta Jibrilu ba inda zai sauka duniya, ba za ta isa ba, ba zai yiwu ya sauka duniya ba da sifar shi da wannan fika-fikan nashi 600, ba inda zai sauka duniya. In dai da sifar shi ya zo duniya ba ta ɗauka shi, ba wurin da zai sauka. To sannan aka yi maganan masu girma, aka yi maganan wasu, aka yi magana abin nan mala'ikun nan, amma dukkan su ranar kiyama sai sun ji tsoro. Yau nan muka yi karatu da mata, akwai wani littafi da muka karanta, Al-Khawf wal Khashiya. A ciki ake maganan cewa Mika'il, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je sama zai anso ibadoji, da aka tafi, aka tafi, aka tafi, aka kai saman bakwai, ya ce duka jigajigan mala'ikun nan sai da ya gansu.
Manya-manyan nan da aka yi magana da waɗanda ma suke da wata hali da waɗanda ma ba a taɓa maganan su ba, a yi tunanin su ba, ya gansu. Ya bana bayanin waɗannan goman. Mai Aqidatul Mu'min ya yi bayanin guda 18 wanda ya ce ya kamata duk wani mumini ko mumina ya san su. Suna nan a littafin Aqidatul Mu'min. Yawan ka je gida ka duba, za ka gan su kowane wajen su 18 ɗan Borno, kuma kowane da aikin shi. Ya ce baya halatta a ce wani musulmi bai san waɗannan ba. Ya jero su ɗaya bayan ɗaya, ya jero su kowane ga shi ga sifar shi ga aikin shi, kowane ga shi ga sifar shi ga aikin shi, su 18 duk annabi ya gan su sallallahu alaihi wasallam. Ya ce amma da ya ga Mika'il aka girmama shi, kowa ya gan shi ya gaishe shi ya girmama shi, kowa ya gan shi ya gaishe ya girmama shi. Ya ce da ya ga Mika'il sai ga Mika'il shi bai murmushi ba, bai komi ba, bai dariya ba da suka gaisa, ya wuce. Aka tafi da shi aka wuce bakwai, da za a wuce saman bakwai, sai Jibrilu ya ce mai to ni iyakata nan, nan zan tsaya, babu wata halitta da ta taba wuce nan wurin sai kai, da Allah ya ce yau ka zo ka wuce, na haka ni nan aka tsaida ni, iyakata kenan, zan tsaya nan in jira sai ka dawo, ina nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce, ya yi gaba, ya tafi shi kadai, ya tafi inda Allah ya kaddara mashi ya kai. Abin da ya faru ya kai ya faru a can, wanda ba shi za mu yi magana nan ba. Ya je ya dawo. Bayan ya dawo ne yake tambayan Jibril, ya ce mashi na ga mala'iku, na ga wasu manya-manyan mala'iku ma, an ce kada ma in faɗi a kansu, kada in magana a kansu. Na ga wasu abubuwan ban mamaki, Allah ya ce kada ma in magana a kansu, mutane na ba za su iya ganewa ba, kawai in ƙyale su, kawai kada in magana kai. Nan ne ya ce ya ga wani mala'ika daga can saman bakwai, idan ya zuro ƙafar shi za ta wuce ƙasan bakwai, sannan kan shi kuma ya wuce saman bakwai ɗin har ya je ya tokara da al'arshi, ya tallaba nan ɗin shi da al'arshi, yana ta cewa subhanallah, subhanallah, subhanallah. Allah yana cewa wanda ke rantsuwa da ni akan ƙarya ya rantse, bai san ni ba ne, da ya san ni ba yadda za a yi mutum ya rantse da ni. Kaji wannan mala'ikan yadda yake. To ina zai sauka a duniya? Ba da wuri. Ƙafar shi daga saman bakwai har zuwa ƙasan bakwai, abin nan ƙasa bakwai, ƙafar shi ce. Daga can kuma ya yi sama kan shi har sai da ya je tokari al'arshi yana cewa subhanallah. Wani kuma aka ce gwiwar shi, shi kuma daga tsakanin kafan zuwa gwiwa, kamar tsakanin sama da ƙasa, daga gwiwa, daga kafan zuwa gwiwa. To ya za a yi wanda ya san wannan ya ce zai wasa da Allah? Waɗannan fa halittu ne. To Mika'il da aka leƙa wuta ya ga masifar da ke cikin wuta, ya ce shi yasa bai ƙara dariya ba, bai dariya tun daga radda ya ga abin da ke cikin wuta, daga nan bai ƙara murmushi ba har yau. Baya murmushi saboda ya ga wuta, ya ga masifar da ke cikin wuta, shi yasa baya dariya. Kuma gashi shi an ce ba zai shiga ba, to wanda za su shiga kuma suke dariya. Hassanul Basari ya ga wani matashi yana ta dariya, ya wuce ya dawo ya gan shi yana ta dariya, ya ce kai zo nan matashi. Matashi ya zo ya ce na wuce kana dariya, na dawo kana dariya, wai wannan dariyan ta mece ce? Kana da saƙo ne daga sama cewa za a baka littafin ka ta hannun dama? Kana da saƙo ne daga sama cewa an gafarta ma? Kana da saƙo ne daga sama kai ɗan aljanna ne? Ya ce a'a. Ya ce to me yasa kake ta dariya? Kai da aiki ke gaban ka jajawur kana ta dariya haka? Shi ko matashin da yake matashi ne ba irin na yau ba, sai ya ce daga yau na daina dariya har sai na mutu. Aka ce kuma matashin nan ba a ƙara ganin ya yi dariya ba har sai da ya mutu. Wani ma haka ya ce shi bai ƙara dariya ma sai bayan ya mutu, in ya gano to ta ina za a bashi littafin, ya ga alama inda za a bashi hannun shi na dama, kun ga dariye shi. Aka ce har ya mutu an rufe shi a cikin lufafa, da aka buɗe shi sai aka ga yana dariya. Bayan ya mutu kuma aka ga yana dariya yanzu, alama ya ga inda aka ba da littafin. Mu da muke da waɗannan ayyuka gabanmu, shine za mu yi zaman mu har mu samu wani abokin jayayya, mu riƙa rigima. Ka yi ta kanka kawai, kowa ya ta kanshi, kowa ya tunanin ya za a yi hanyar da zai bi ya tsira. Ya fito. Inda Allah ya shtami'ul khasum kenan.
Rawal ruwiya, an ruwaito annal Hajjaj, kuma ba Hajjaj din kanshi ne muka sha mayin maganan ba cewa mu ƙyale masu mulki su ta mulkin su. Ka rubu da masu mulki su ta mulkin su, musamman ma in Allah ya taimake ka ba ruwan su da kai. Malam Sani, wanda ya ce ba ruwan shi da kai, wallahi ya taimake ka. Ba sai kai ta aikin ka ba, ba ruwan shi to kaji. Amma ka ce ka dinga sama masu mulki baki, ka dinga sa masu baki, wanda kuma masu mulkin nan wallahi da za a ɗauko 25 cikin nauyin da suke ɗauka a ɗora ma, in ta ɗauro mutuwa ma za ka yi. Kai ne baka sani ba, kawai ka jawo ma kanka ma rigima. Kuma in an ce amana ce, ran nan na gaya maku fa a masallacinmu, limaminmu ya tashi ya mana nasiha da asusu ba, an aiko wani da miliyan 100. Wani yana aiki, ya daɗe yana aiki, ya ga ya kusa sauka daga inda yake, ba ruwanku da inda a ina ne ko kuma wane ne. Ya ce kada fa ya sauka wurin nan bai ma abokan shi komi ba, yana da aboki da suka taso tare, tare suke tare da komi da komi. Ya kamata kafin ya bar wurin nan ya mai wani abun da zai dan ɗora shi, dan sauƙi sauƙin halin da ake ciki. Saboda haka yanzu ga abun nan yayi, sai aiko da ya je kira wani abokin, ya ce ina son aike ka wajen abokai na tun da ka san su, ka san kowa da kowa. Wannan a bashi miliyan 2, wannan miliyan 1, wannan miliyan 2, wannan aka rarraba 100. Babban abokin wanda shi ya zama amini ya ce shi miliyan 40 za a bashi. Saboda tarayyar mu ba karama ba ce, ina son duk wasu 'yan abubuwa na shi ƙanana ya warware su. Ga miliyan 40 ka kai mai, kai ma miliyan 1, kai ma naka miliyan 1. Ya zo ya kawo kuɗi, ya je ya rarraba ko yadda aka ce ko yadda ya ga dama. Amma na ƙarshen za ku gane wani yayayi. Ya raba kuɗi, ya kira mai gidan shi ya ce an gama aiki, an yi rabo lailai, an yi, suna ta godiya. Shi to alhamdulillah. Ba sai ya zo ba. Da ya zo wannan aminin shi ne, dama an saba ana gani ba a tare shi, yana zuwa kawai ya ji ya zo ya tafi gidan, ya je ya faɗi. Allah ya ji kan iyayenka, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya ƙara arziki, sako ya zo, muna godiya, mun gode, mun gode. Wallahi wannan sako ya fitar da ni daga abubuwa da yawa, na biya basussuka, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Allah ya ƙara arziki, ya ji kansu baba da mama. Dan abu amini tuntun tare suka taso, Allah ya ji kansu baba da mama, ya kai lada kabarin su. Ya ce kai, ka haihu, gaskiya kai mana mutunci, kai mana kaza, kai mana karamci. Ya dariya suka tafa, ya ce wai nawa aka baka ne? Ya ce to ai kuɗin da aka bani ban taba kama irin su ba, har miliyan 8. Zunzuru falazari ya ce zunzurutun kuɗi miliyan 8. Ya ce miliyan 8, miliyan 8. Yanzu nan wane miliyan 8 ya baka? Ya ce miliyan 8 ya bani, kuma ina ta godiya, Allah saka da alkhairi. Sai ya ce to bari ka ji. Ya lalubo shi, ya lalubo shi, ya taɓo shi, ya ce bari ka ji wane, sannu sannu. Ya ce na ji an ce ka zo. Ya ce na zo, ina nan gida. Ce to Allah saka da alheri. Ya ce ya maganar saƙon nan da na bayar, kowa an bashi nashi? Ya ce an ba kowa nashi. Nawa ma na ce ka ba wa ne? Ya ce miliyan 40 ka ce in bashi. Ya ce nawa? Ya ce miliyan 40 kuma an bashi. Ya ce haba, an gama, ba na gaya ma ba, na bugo na gaya ma ba. Ce to kaji 40 alajamar aka bashi 8. Na? To yanzu dan Allah wannan in ya zama gwamna ko ya zama shugaban ƙasa, na? Malamin wallahi sai ya sai da ƙasan. Ya je wani wuri aka ce mai ga amma kuɗin ƙasan nan kuɗi za a saye ta kaza, kai in ka saya za a ɓallan ma wani abun ko a cikinta ko ka dawo nan ka saida ta, kai ta kashe kuɗin nan wurin, wallahi sai ya saida ta. Miliyan 40 ya ba da 8. To su sauran ma saboda wannan ko ma ama ne yadda ya ba sauran? To kun ji. To wannan ya zama gwamna ya tafi Turai aka ce sai da jihar, kana ganin zai rage? In dai da a balle wani wuri ne wannan, ko yana cikin gida zai balla ya saida ma wata jihar, amma an aka ce saida ta duka ma zai saida ta. Sau da aka ku ƙyale mutanen nan kawai su shugabancin su, iya abin da Allah ya sa muka samu ta sanadiyar su shikenan. Abin da bai samu samu ba, mu ɗauki wancan matsayin ɗazu na cewa yan ana son shugaba mai ƙarfi wanda in Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi sa'a sai ya yi aiki sai ku ji daɗi. To ku kuma abin da ake so ku yi godiya. Idan kuma kuka samu wanda bai sa'a ba, shi kuma wani ba laifin shi ba ne, lokacin shi ne Allah bai so a ji daɗi ba, yana a cikin zamanin sai Allah ya kawo rashin jin daɗi, ai ta rashin jin daɗi, ai ta rashin jin daɗi.
Allah ya jarrabe shi a lokacin shi ne Allah ya so ya sauko da abin shi, ba a hannun shi yake ba, da bayanan ma za a yi, amma Allah ya kaddara a lokacin shi ne za a yi. To ku kuma ku yi haƙuri. Sai aka ce ku ƙyale shi da in laifi yayi, to inda gangan yayi laifi na kan shi, in kuma ba da gangan yayi ba, to kaga yana da mafita wurin Allah. Amma ku kuma a lokacin nan sai ku tafi, har yanzu fa karatun mu na nan. Idan Allah ya taimaka yayi adalci yayi kyau zai samu lada, to ku je gidan godiya, ku je ku samu shugaban godiya, ku ce shugaban godiya je ka ja mu sallah, mu ta godiya, mu ta godiya, mu ta godiya, mun gode ma Allah, mun gode ma Allah, mun samu jin sauƙi sa dalilin wane. Idan kuma aka yi rashin sa'a a zamanin sa ne masifu suka zo, to shi kuma wannan lokacin inda gangan yayi ku bar shi da laifin shi, sai ku kuma ku koma gidan shugaban masu haƙuri, ku je shugaban masu haƙuri ya ja ku sallah, ku yi ta haƙuri, ku yi ta haƙuri, ku yi ta ƙara haƙuri, ku yi ta ƙara haƙuri, ku ƙara haƙuri, ku ƙara haƙuri, ku gani haku haɗu da Allah, haɗu da manzon Allah akan tafki, ku ga abin da za ku samu ku kuma lokacin. To me ba a baka mafita ba, an baka gida biyu, in ka ji nan ka koma can, in ka ji nan ka koma can, to me matsala? In ka samu ka ji daɗi, shi ma ya samu lada a lokacin da aka ji daɗi. To shikenan sai ku taru ku je ku sa limamin shugaban masu godiya, ku yi ta godiya, ku yi ta godiya, shi yana samun lada kuma kuna ta samun ladan godiya. Idan kuma aka samu jarabawa ba daɗi, to ku koma gidan shugaban masu haƙuri, ku ja shi ya ja ku sallah, ku yi sallah, ku yi ta haƙuri, ku yi ta haƙuri, kuna haƙurin nan kuna samun lada. Shi kuma inda ganganye yana samun zunubi, in kuma ba da ganganye ba, shi ma ya bi sallar liman, ya shige bayan masu haƙuri, shugaban masu haƙuri, shi ma a yi ta sallah tare da shi, shi ma ya koma ba shi lada ba, dan ba zai iya ba, abin ya fi ƙarfin shi. Haka ne ko? Shi ke dan mun huta, mun samu mafita kawai, shi ke dan mu riƙe, ka je ka kama wani abin da ba za ka samu amfani ba, kai ta shan wahala. Ka ƙyale su in sun ƙyale ka, in ma ba su ƙyale ka ba, kai ta roƙon Allah ya sa su ƙyale ka, kai naka su yi nasu, ba su san ka ba. Wallahi na gaya maku mai ulul himma cewa akwai mutanen da rashin sanin su ya fi maka alkhairi, saboda lokacin ne zaka samu dama kai ka bi Allah, kai abin da aka saka. Amma ka je ka tokalo su su san ka, ka shiga uku, kai baka samu ba, kai kuma baka yi bauta Allah ba. Domin kyautar dai shugabanni irin namu na nan, duk shirin da za su yi, in dai haka nan kawai za su ɗauko ka su yi ma kyauta, kyautan nan kyautan a tsaya nan maleji wata kai maleji ba shi ke da ba za a ƙarasa gida da ita ke da. Kyautar nan ba ta kai ta tayar nan ba da mota ya ƙaramar nan da ake ce mara kani gida. Dama ya wannan su biya taya mu da Hausa ya muke ce mata ɗan Borno, wannan ya ƙaramar ya mitsilar tayar nan da ake ɗaurawa ya ake ce mata in aka zo a mota ba ko ta SPA ba ya tsukur, ya sunanta wannan rakani gida? Eh, baka santa ba ko? Ya kare to ta kai ka gida daga nan ka kara fitowa gobe. To kyautar su rakani gida ita riga ta isar da kai gida kawai shi ke nan, daga nan ka zo ka jira cin mutuncin da za a yi wa saboda ita yan bisil babu abin da ba ina kawai ka kiyaye su sai su tsiyale ka. Shine Hajjaj, dalilin Hajjaj ne ya kawo. A lokacin Hajjaj akwai wanda suka kawo kuka, suna ta kawo kuka, ina tsammani wajen Muhammad bin Sirin suka kawo kukan shi, Hajjaj ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi mana ba daidai ba, ya yi mana ba daidai ba. Ya ce kai tsaya ka ji, kaga idan aka je lahira mafi ƙarancin abin da Hajjaj ya aikata, mafi girman abin da Hajjaj ya aikata ba zai dame ka ba, shi zai dama. Mafi ƙarancin abin da ka aikata kai kuma shi zai dame ka. To ka ji da abin da kai ka aikata. Mafi girman laifin Hajjaj ba za a tambaye ka shi ba ce dan me kai. Mafi kankantan abin da kai ka aikata fa shi za a tambaye ka ce me yasa kai. Zaka ka kyala Hajjaj ka ji da kanka. To yanzu ma haka za a yi. In kai ba kana suman abin nan ba ne, in kuma kai ma za ka fito kai takara ne wannan kuma kaga sai ka je ka nemo kai ma dalilan da za ka riƙa cewa a nan na buge shi, ni in na ci zan maku kaza, zan yi kaza wanda shi ya kasa. Kaga wannan dole ka faɗi wa mutane abin da za ka yi musu. Amma kai ba ga takara ba, kai ga ba abu ba, ka zo ka shiga ciki kai ta wahala, ka ƙyale masu abin su su yi abin su da kansu. Inda aka gama aka gama aka ce ma to yi nan wajen ka gani ka diba, in ka ga nan wajen za ka kai nan wajen, in ka ga nan wajen za ka kai nan wajen, ka ja bakin ka kai shiru.
Shikenan ka huta. Amma wallahi masu mulki ba su san ka ba ya fi ma. Kuma kana so su san ka, to ka je ka jawo kanka. Na'am. Kamar ta yi zafi, kamar yau ta yi zafi. Ya ce ruwiya anna Hajjaj habasa rajulan fi habsihi. An ruwaito Hajjaj ya tsare wani mutum a cikin kurkukunsa zulman, kuma saboda azalunci aka kulle shi, aka ja kulle shi. Fakataba ilaihi riqatan, sai ya rubuta mai wata takarda, kamar yanzu a ce masa text message. To wancan lokacin ba abun da a fata ma ake rubutu, amma ya nemi takarda ya rubuta. Ya ce qad mada man yu'sina min bu'sina ko qad mada min bu'sina ayyamun wa min na'imika ayyamun wa maw'idul qiyamah wal maw'idu al qiyamah ko wasijnu jahannam wal hakimu la yahtaju ila bayyina. Yace to qad mada min busina ayyam, ya ce to mu dai yanzu mun zauna a kurkuku, an tsare mu, kuma bakin cikin da muka shiga ciki, mun shiga wahala kwanaki da yawa sun wuce. Saboda haka in sun wuce ma sun riga sun wuce, ba dawowa za su kare ba. Duk abin da za a yi mana yanzu sabo mun ga irin shi kenan. Duk wani abu da za a yi na damuwa da matsatsi, wasu cewa suka yi idan masifa ta kai kwana 3 tana faruwa, duk irin wanda za ta dawo kaji irinta. Inda aka kai kwana 3 ana ta masifa, ana ta masifa, ana ta masifa, to a nan in za ka daure daure kawai, duk abin da zai dawo kaji irin shi. Shi yasa cikin magabata suka ce idan aka yi kwana 3 ana yaƙi ba a ci nasara ba, a canza salon yaƙi kawai. Masifa ta kai masifa, ta kai ƙololuwa. Wasu suka ce idan aka kai rashin lafiya mutum yana ya kai kwana 3 yana amai da gudawa, sai ya tsallake kwana 3 zai rayu. Haka masu Raudatul Uqala suka ce idan ciwo ya kama mutum yayi mai bugu ya kwana 3 ciki yana wayyo wayyo, sai ya tsallake kwana na 4, akwai sa ran wataƙila zai sha. Na amma aka yi ma wani ciwo ka ji wani duka kwana 1, ka ƙara jin wani duka kwana 2, daga nan yi wasiya kawai, in ba sa ba ba za ka tsallake ba. In ka shiga na ukun nan ka ƙara jin wata zazzaga, don ba sa ba daga nan yi wasiya. Amma in ka tsallake wannan nau'i ne na kwana 3, ana sa ran za ka tsallaka. Ba da cewa wayyo wayyo mutuwa za ka yi, a ce ana sa ran wataƙila ka sha, sai wani bugun kuma. Wannan ma amma ba nasi ba ne ko, amma dai tajriba ce ta magabata. Ta ce saboda haka akwai wasu abubuwa na yana faruwa sosai sosai. Ciwon ajali yawanci cikin kwana 3 ya gama, an gama. In yi ma duka sosai malam, daga nan zaka ji abin, zaka ji aka ya kai inda ya kawo. To musiba ma aka take, aka ce in aka kai kwana 3 ana wata masifa kawai har ka samu ka daure, to insha Allah abin da zai biyo baya saukinta ne za ta riƙa zuwa. In ta yi kwana 3 nan ta yi dukan cikin kwana 3 nan ne kowa sai ya ji ɗanɗanon, kowa sai ya ji ta kai kololuwa. Ko annoba ce in ta yi kwana 3 tana canza salo. Saboda haka sai an canza magani. In ba a yi maganin ba ta tsaya ba cikin kwana 3 nan, to sai sun canza magani. Sai sa likitocin za su baka magani ƙayyadaddun abu suke baka sadda za ka sha shi. In aka wuce waɗannan za su ce bayan ka za ka dawo. To in ka dawo ba su ji sauƙi ba, canza maganin za su yi gaba ɗaya. Wannan dukan ka doku sosai, sai an canza magani. Ba za ka ci gaba da shan wannan maganin ba zuwa lokaci kaza. Awo ne, ma'auni ne. To saboda haka shi ya rubuta mai takarda ya ce in dai wahala ce mun sha, wa min na'imika ayyam, daga ni'imar da zaka sha kai kuma cikin daɗi kwanaki ne sun kusa karewa. Wal maw'idul qiyama, wurin haɗuwa kuma za mu haɗu a lahira, mun kusa haɗuwa. Wasijinu, can kuma kurkukun ba irin wannan ba ne, jahannama ce kurkukun, a ga wanda zai shiga ciki. Wal hakimu la yahtaju ila bayyana, shi kuma mai shari'a can bai bukatan mai shaida wanda zai kawo, shi yana sane da komi. Za mu je can zaka ga yadda za a yi. Wa kataba fi akhiriha, sai ya zo ƙasa, saboda akwai abu bayan yayi wannan kalmomin, shi kuma wanda ake mawa ai baya jiran wani ya fassara mai, ana kaiwa ya gane. Aka rubuta ya ce sata'allamu ma nu'umu idhal na ya la ko ya na'umu idhal taqaina gadan indal ilahi man zalumu, amma wallahi inna zulma na'mun wa ma zala zalumu huwa al-malumu Sayanqati'u talazzuz an unasin adamuhu wa yanqati'u an-na'imu. Yace ila dayyana yawmaddin namdi wa indallahi tajtami'ul khasumu. Haka ya ce ko ila dayyana yawmaddin ko namdi. Suka ce sata'lam ya na'u, ya kai wanda ya saki jiki yana ta walwala yana jin daɗi, zaka gano idan taqaina, idan muka haɗu, ran da muka haɗu a can, kana nan yanzu kana ganin kana walwala, kana tinƙahu, kana ji, zaka gano wane ne idan gadan iltaqaina, idan gobe muka haɗu indal ilahi, a gaban Allah tabaraka wa ta'ala, zaka gano mani zalumu, wane ne wanda ya zalunci, wane ne wanda aka zalunta, wane ne shi wanda aka zalunta nan, waye shi a gaban Allah, zaka gano. Amma wallahi ina rantsuwa da Allah ka sani, wallahi inna zulma, ai zalunci na'umun, zaka gan shi nan yana sa ka ji daɗi, kana ganin kaman wani abu ne, ka dinga walwal, kana abun nan da shi, kana tinƙaho da shi. Wa ma zala zalumu huwa malumu, amma ko wanda ya aka yi zalunci shi ba zai gushe ba, shi ake zargi a nan, ana ganin shi ne bai daidai ba, amma in an je can magana ta ƙare, babu abun nan ɗinsa. Ya fito ko? Satanqati'u talazzuz an unasin, daɗi zai yanke ma wasu mutane lokacin da suke jin daɗi, daɗin zai ƙare in an je can. Adamauhu, wanda suka yi ta yi da suna ta jin daɗi, suna ta ji, watan qati'un wa yanqati'un na'imu, sannan jin abun nan ɗin, ni'iman da ake ji duk za ta yanke in an je can, komai ya ƙare. Ila dayyana yawmaddini namdi, zuwa ga wanda yake nuna iko ranar sakamako, wurin shi za mu koma, kowa can zaya. Wa inda Allahi tajtami'ul khasumu, kuma a wurin Allah ne duk masu jayayya, waɗanda suke rigima da wani, wanda can za a je a yi shari'a kenan. Wannan yana nan cikin wani littafi Nihayatul Zalimin, shi ma juzu'i na 3. Akwai bali da wannan da yawa, in ga wannan han mujalladi 3 ne ma, juzu'i na 3 ne, shafi na 74, Nihayatul Zalimin shi ma. Babba akwai mai guda 100, akwai wannan mi'atu ne qissa min Nihayatul Zalimin. To wannan shi mujalladi 3 ne ma. To haka mutum yana iya nema ya ƙara tattara, kada wani ya ce don ma mu ta ɗauko su mu ta yi, a ina wani wurin za mu nufa kuma yanzu an gaba wannan saura babu ƙara zagoran sallah babba da ƙarami da na ɗaya da na biyu yanzu aka ci. To an gama wannan an tsokaci ya isa. Wan Jabirin qala lamma raja'tu ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ko lamma raja'at kenan ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam muhajaratul bahari, yayin da waɗanda suka je suka yi hijira suka je Habasha suka dawo, su ake cewa muhajaratul wannan bahari. Yayin da suka dawo, ai alladhina hajaru ila Habasha, wanda suka yi hijira zuwa Habasha, qala ala tuhaddithunani bi a'ajibi ma ra'aytum bi ardil Habasha. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tambaye su ya ce ba za ku bani labari ba mafi mamakin abin da kuka gani da kuka je Habasha? Ku gaya mana labarin menene abin da yafi ba ku mamaki lokacin da kuka je Habasha. Qala fityatun minhum, sai wani matashi ya ce zai ba su labari, ya ce bala ya Rasulallah, ya ce bari mu ba da labari, bari mu ba ku labari. Yace baina na hannu julusun marrat bina ajuzun min ajaizi rubaniyihim, ya ce muna zaune wata rana da muka je Habasha, suka ga marasa mutunci, ko marasa mutunci suka gani, tantirin mara mutunci suka gani a Habasha. Habashan nan kai Allah ya sauƙaƙe. Lokacin da aka zo ana magana cikin Sahih Muslim, da aka yi maganan wanda zai je ya babballa Ka'aba ya mata tubali tubali, daga wajen ina ya fito? Daga Ethiopia ko? Ita ce ina? Ita ce Habasha ba. Aka ce wanda zai fito wani ɗan daba ne gwami, yana tafiya a bubbuɗe da ƙirji bubbuɗe aka ka zuba cikin Sahih Muslim, yana tafiya yana bokare bokare bokare, wannan bokare bokaren yake, yana tafiya yana bubbuɗe hannuwa da ƙirji da ƙafafu, haka zai taho gwabam gwabam gwabam, kawai ya tafi ya je ya babballa Ka'aba ya mata filla filla, ya jefar da blok ɗin ko'ina. Eh, gaskiya fa ya mafi kama da haka. Ehe, kaji ko? Inna lillahi wa inna. Wala Bakar ya ce zai kuma yi wannan ɗan shi'a ne, dan ɗan shi'a su ne suke yin wannan abu na wai daga ƙarfe suna wani haka sun To menene amfani mutum yana wani haka, yana wani bobbokarewa, yana abun nan ɗinsu, ba training ɗin ba ne ba manufan. Kuma daga Habasha, ai kaga daga nan wataƙila daga can zai tsallaka sai Habasha, sai can zai na ban ji ba, yayi gadon kakannin shi ko? To kaji ko? Haka zai taho, ɗan daba ne aka ce, ɗan daba ne bin ma'anar kalma, ɗan daba ne. Shine zai zo yana bubbuɗe ƙirji, yana bubbuɗe hannuwa, yana bubbuɗe ƙirji, yana bubbuɗe hannuwa, yana bubbuɗe ƙawawu, ya je ɓaɓɓalla Ka'aba, ya ciccire ta tubali tubali ya yar. Daga nan duniya ta tashi dole, dan ba ce bayan nan za a ƙara gina Ka'aba ba. Ana zaune lafiya lau, ba su yadda an ɓalla Ka'aban ba ma, a gyara ma sun yadda, sai dai gyaran da suke mata tana nan a jikinta, su ta ƙarawa, suna yi a ciki, suna yi a waje, suna gyara, amma a ɓaɓɓalle ta a sa sun ƙi, saboda kada a samu matsala. Kuma ba tun yanzu aka fara ba, kuma wannan abun tun asali aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya so ya gyara ta, wannan Hijiru Ismail ya koma daga ciki. Ya gaya ma Ummul Muminin Aisha, ya ce ba dan mutanen ki ina tsoron kada su rikice ba, su samu rikici yanzu suka musulunta ba, da na balla Ka'aban nan na maida ta asalin yadda take, Hijiru Ismail ya zama yana cikin ta. Domin kamar yadda aka ba mu labari, an zo gina Ka'aba a yadda take, bayan ta rushe aka ce to za a sake gina ta. Lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana nama, ba a aiko shi ba. Sai aka zo za a aka ce a haɗa kuɗi, a yi ijtima, a takafulul ijtima'i, kowa ya haɗu a kawo kuɗi a gina Ka'aba, gini mai kyau. Sai aka tara kuɗi, kowa ya kawo kuɗi shi, aka tattara, aka ce to za a taru a gina ta. Da aka zo ana ƙoƙarin a tona a haƙa, sai aka tono wani allo an rubuta a ciki cewa wannan ɗaki ɗaki ne na Allah mai tsarki, dukiya haram ba ta shiga ciki, ka a sa dukiya haram. Naka duk wanda ya san kuɗin da ya sa akwai ɗan wani abu abu a ciki ya zo ya ɗau abin shi. Kowa wanda ya san akwai ɗan abu abu ya ƙwace nashi, aka ba tsantsan dukiyar da an tabbatar ta halalci. Sai aka ce to a gina. To da aka gina, sai ya zama a lokacin kuɗin ba za su isa a gine ta tare da wannan Hijiru Ismail ba. Sai aka ce to tun da haka ne, kuma ga abin da aka samu yanzu, a ɗebi daidai inda kuɗin za su isa a gina. Nan gaba in an samu buɗi, sai a ɓalle nan wurin, sai a dawo, sai a ƙarasa ginawa, sai a ɗaga duka gaba ɗaya. To lokacin ne da aka gama gini, ana so a mai da Hajarul Aswad, aka samu wannan rikicin. Kowace kabila ta ce ita ce za ta ɗauki Hajarul Aswad. Lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana raye, amma ba a aiko shi ba. Sai suka ce to yanzu wannan abu zai haifar da rigima, amma abin da za a yi yanzu, mu tsaya mu wanda ba ruwan shi, wanda baya nan rikicin ya taso, in Allah ya kawo mana wani mutum ya bullo, to kawai ya zo ya mana shari'a, ya mana hukunci, duk abin da ya hukunta mu yadda da shi. Ittafaqna, aka ce ittafaqna, kowa ya ittifaki, aka ce an yadda. Allah da ikon shi, wanda zai bullo manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, sannan ba a aiko shi ba. Ya zo ya tadda ana rigima, kace kace kikikaka, ya zai aka ce ga abin da ake ma rikici, ya ce wannan abu ne mai sauƙi, an gama aiki. Ya sai buɗe mayafin shi ya shimfiɗa, sai ya ɗauko Hajar Aswad ya ɗora a bisa mayafinsa. Sai ce kowace ƙabila ta fito da shugabanta guda ɗaya. Suka fito da shugabansu, kowane suka fito da shugabansu, kowane suka fito, har ƙabilu guda huɗu, kowanne suka fito da nasu. Sai ce to kowane shugaba ya tsaya nan, wannan kai tsaya nan, kai tsaya nan, kai tsaya nan, kai tsaya nan. Suka tsaya nan. Ya ce ku ɗaga, ku ɗau, kowa ya kama mayafin. Aka ɗaga ƙiƙi ƙiƙi, aka kai sama. Da aka kai ƙarshe, shi kuma ya ƙara ɗauke ya maida inda yake. Suka ce kai, wannan Allah ya taimake mu, wannan waye kai ka iya sulhun da adalci da raba rikici. Rikici ya ƙare. Sallallahu alaihi wasallam. To kaga ya san yadda Ka'aba take. Lokacin da Allah ya aiko shi, har an yi hijira an koma Madina, sai yake gaya ma Ummul Mu'minin, ya ce ba dan mutane har yanzu ba su gane abin da ake ciki na addinin nan ba, da na rusa Ka'aban nan yanzu na maida ta yadda ya kamata ta zama aslan, a sa Hijiru Ismail daga ciki. Allah da ikon shi bai yi ba har ya bar duniya, saboda wannan tsoron da yake ji. Daga baya khalifofi suka taso, sai suka ji wannan labari cewa ga hadisi, ga aka tafi har gidan aka tambayi iyalinsa, haka ne Annabi ya ce haka ne. Wancan khalifa, ina jin lokacin Harunu Rashid ne, ya manta dai, ya ce to tunda dai akwai hadisin nan, bari a rusa Ka'abar nan a maida ta yadda take. Aka rushe ta, aka sa Hijri Ismail din a ciki, aka maida. Wani da ya taho shi kuma ba dan gidansu, ana faɗa dama lokacin ga Banul Abbas, ga Banu Umai, da dai rikice-rikice na wannan lokacin. Shi kuma ya ce ya za a yi Annabi ya bar Ka'aba a yadda take, wani ya zo ya rushe ta ya koma? Kuma mutane suka ce gaskiya dai a bar ta yadda take. Sai aka rushe ta, ƙara maidawa, Hijiru Ismail yana waje. Ta wani ya ƙara tasowa bayan nan, Ya ƙara cewa zai rusa ya maida ta yadda take. Lokacin kuma Imamu Malik yana nan, aka tafi aka samu Imamu Malik, me za ka ba da fatawa? Akwai hadisin ne? Ce akwai hadisin, amma kada ina tsoro kada sarakuna su maida Ka'aba wurin wasan sarakuna. Wannan ya zo ya ce bari ya maida nan, wannan ya ce bari ya zo ya maida nan. Ni ina ganin maslaha ku bar Ka'aban nan yadda take. Sai aka ce shikenan ya Imam, sai aka bar ta yadda take har yanzu da kuka gani. Shi yasa zaka ga Hijiru Isma'il waje, wannan waje. Hijiru Isma'il na asalin sa Ka'aba ne. In ka samu ka shiga nan, ka shiga Ka'aba. In ka samu Allah ya taimake ka ka kutsa nan, ka samu ka dan kutsa ka shige nan kai nafila, kaman ka shige cikin Ka'aba ne. Na samu a to sa'a Allah ya baka sa'a. To ba mutum shi da kai shi yanzu ake haji wala waƙar mutum shi ke duwa da kai shi. In ka kai Muharram za ka shiga, kana da himma. To inda Allah tuna aka ce dai Allah ya baka sa'a shi kenan, in ka je Allah ya baka sa'a kawai ka tsot ka shige wurin. Wasu mutanen suna da yanzu da za ka zo wurin daga wajen nan ka daɗe, kai dama ba ɗawafi kake ba, kawai tsayawa kai so kake sai ka shiga ciki. In ka daɗe ka daɗe ka daɗe kana tsaye wurin baka ma motsa a kai tsaye, in Allah ya baka sa'a wani ma'aikacin yana zuwa, wani askar ya ganka ya ganka ya ganka, kawai sai ya jawo ka ya shigar da kai. Suna yin haka sosai, akwai masu karamci sosai. To da Madina ne ko shiga wannan za ka yi ta shiga ba da yawa, saboda 'yan Madina sun fi 'yan Maka karamci. Har yanzu haka ake, har yanzu kaje Madina su 'yan Madina sun fi 'yan Makka abin nan na da wannan masifin ko da can in ka bi layi ai za ka samu, in dai za ka yi haƙuri ka bi layi. An ɗebi mutane biyar sun shiga, sun daɗe sun daɗe sun fita, an ƙara ɗiban mutane biyar, kai kuma kana ta bin layin nan, kana ta bin layin har aka kawo kanka, sai dai kai ka gaji. Amma su in dai kana bin layin nan har aka kawo kanka, ba ruwansu da kai wane ne, ba ruwansu da rena ka ko wani abu, in dai ka bi layin nan za ka shiga. To yanzu cin kozo ya yi kai ka bi layin a zuwa banka ɗaya kama in ba a sa ba daga nan. Na to yanzu kullewa suke ana shiga, amma har da haka ɗin fa an yi sa'a, balle kuma corona nan ta ƙara zuwa ta ƙara wargaza abubuwa. To shine masifan. Amma dai ala ayi ta halin ba shine mahallu shahid ba yanzu magana. Abin da ya kawo magana shine wannan a wurin. Kuma ma yanzu na rasa abin da ya kawo ni nan, inna lillahi. Na to kaga shine, to wani zai zo shi ko zo mara mutunci ko daga Habasha aka ce zai to shi zai zo ya babballe ta. To kaga ba a yi mata ba taɓa ta ba a yi mata koyi ba, tana nan. Amma shi wannan zai zo ya mata raga-raga. Kuma gashi nan bari ku ji yadda yake. Ita da abin da ya kawo dalilin kissan, annabi ya tambaye su da suka je Habasha me suka gani wanda ya fi ba su ban mamaki. Suka ga abin da su ba su sani ba a garin su kwata-kwata. Kuma yanzu irin abubuwan da muke yi nan wurin, in ka ji wani ma suna jin mamaki, suka ji ma ba sai sun ruɗe ba ma wajen mamaki. Ya ce da suka je Habasha sai suka ga suna tafiya, sai suka ga wata tsohuwa daga cikin tsofaffi masu bauta, tahmilu ala rasiha qulla, tana ɗauke da tulu a bisa kai, shine qullatun, ta ɗaibo ruwa akan ta, ta ɗoro kai, tana ɗauke da tulu min ma'in, tana ɗauke da ruwa da tulu a kai. Kun san tulu ko? Kai dan ina dan Borno mai dan Borno kai, menene tulu? Tukunya? Eh? Tukunya babba. Eh? Yo da ake da laka kakai wannan wayo, ka ce tukunya, wannan da ake da laka katuwa dan tsut shine tulu. Ka da inda dan tsut ba gora ba ka ce inda ya ƙara shigewa, ko wannan da ake da laka wani tukunya kato. To yayi kamar da tukunyan kan, amma tukunya da bakinta tsukake ne, wannan dan bakin shi dan tsut yana ɗebo ruwa da shi. To baka ganin shi can wajejen Gwarawa suna sa a nan inda kusa da garinku, baka ganin su? To ta ɗauko tulu da ruwa tana tafiya da tulun nan, tsohuwa ce fa tukub tukub, amma bai ma an shi tulun ba, tana ɗauke da tulun tana tafiya tiki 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 tiki. Malam wannan katon banza ya same ta, fa marrat bi abin nan bi fatan minhum, kawai ta wuce wani matashi ya ganta gata da ruwan nan bisa kai tana ɗauke da tulu. Fa ja'ala ihda yadayhi baina katafaiha, Ya zo ya sanya hannun shi a tsakiyar kafaɗarta, tana ɗauke da ruwan nan, ya ko thumma dafa'aha, ya tunkuɗe ta. Fa kharrat ala rukubatayha fan kasarat qullatuha, ta faɗi akan guwawu, tulun nan ya faɗi ƙasa tam, ya fashe. Malam Sani, tsohuwa da tulu, ba a ɗebo mata ba, ba an san mata ba, amma wannan matashi mara mutunci ya ganta ya bankaɗe ta ta kafaɗa, ta je ta faɗi bisa guwawu, tulun nan ya faɗi ƙasa, fa ruwa ya kwarare ya fashe gaba ɗaya, ruwa ya ta zuba. Falammar tafa'at, yayin da ta ɗago kanta, iltafatat ilaihi, yayin da ta tashi kawai ta ɗaga kai ta kalle shi, ta juya ta kalle, ta ce saufa ta'lamu ya gurar, ta ce da sannu za ka sani ya wawa mara hankali, shine gurar wanda yake soko, gurar za ka sani kai wawa, za ka gano. Idza wada Allahu al-kursi wa jama'a al-awwalina wal akhirin, idan Allah ya sanya kujerarsa ta mulki ranar kiyama, kaga ta san wannan ita ma saboda ruhabaniya ce. Ranan da Allah zai zo ya ajiye kujerar mulki, a tara mutanen farko da mutanen ƙarshe, a tattara kowa, wata kallamat aidi wal arjul bima kanu yaksibun, a lokacin da hannuwa da ƙafafu za su yi magana akan abin da suka aikata, ran nan za ka sani. Fa sawfa ta'lamu kaifa amri wa amruka indahu gadan, zaka gano menene matsayina da matsayinka a wurin Allah gobe, zaka sani. Kun ganta fa ita ba ce abin nan mace, ashe kaga kenan wannan ke nuna abin da ke cikin littattafan nan yana nan, an yi bayanin komi, ko su sun san haka. Qala qala ya qala qala yaqulu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko ai wannan ko ina na bata abun, ita dai ta gama magana ta ko ta ce takallama wannan wa takallamatil aidi wal arjul bima kanu yaksfa sawfa ta'lamu kaifa amri wa amruka indahu gadan. Qala, ya ce yaqulu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shi mai ba mu labari ya ce manzon Allah sai ya ce sadaqat sadaqat, ya ce tayi gaskiya. Kaifa yuqaddisu Allahu ummatan la yu'khadhu bi da'ifihim min shadidihim, ya ce yaya Allah zai tsarkake wata al'umma ma da ba za a kama masu tsananin su ba saboda sun taɓa masu raunin su? Ai dole ne lokacin za a ce kaifa yuqaddisu Allahu ummatan, ya Allah zai tsarkake wata al'umma la yu'khadhu bi da'ifihim min shadidihim, ba za a karɓo hakkin mai raunin su ba daga wurin wanda yake mai tsanani daga cikin su, ya za su ci nasara? Ba zai yiwu ba. Saboda haka in an zo aka ce maka ga al'umma ba ruwansu da masu rauni, in masu ƙarfi sun danna masu rauni, ba yadda za a an so hakkin masu rauni a wurin masu ƙarfi, wannan al'umma ya za a Allah ya tsarkake su har abada, sun shiga uku. Ya fito? A ina sai an ƙara ɗaya. Gobe ba za a yi ba, a yi ɗaya, a yi ɗaya, sai a tsaya nan. Jaza'u man yu'dhi salihina, ai ya kamata a ji wannan, bai da yawa wannan littafin goron fa yanzu saura dan kutsu ake ci yanzu, guntu guntu ya kare, goro ya kare, sai wata ran kuma. Jaza'u man yu'dhi salihina, sakamakon wanda ke cutar da mutanen kirki, 55 kenan. Anil Abbas bin Hisham bin Muhammad al-Kufi an abihi an jaddihi, ko shi wannan daga Abbas bin Hisham bin Muhammad al-Kufi an abihi an jaddihi qala kana rajulun min bani Aban ibn Daram, ko ibn Daram, wato an samu wani mutum daga cikin wata kabila da ake ce ma Bani Aban ibn Daram, ko yuqalu lahu Zur'a, shi wannan shi ana ce mai Zur'a, shi sunan shi kenan. Shahida qatl al-Husayn, shi yana nan ya je sadda aka kashe Husayn, yana wurin. Faramal Husayn bi sahmin, sai ya jefi Husaini da wani takobi da kibiya, ya sa kibiya ya harbi abun nan Husayn. Fa asaba hanakahu, wannan kibiya ta samu wajen wannan abun nan muƙamuƙinsa. Fa ja'ala yatalaqqa dam ay wa yaqulu hakaza ila samai. Fa mina ku ya ce, na mina ku ya ce, ina fatarmimihi ko ay fatarmimihi bihi ay al-atash alladhi asaba al-Husayn idha da'a radiyallahu anhu bima'in lishurbi. Yace wannan da ya wurga kibiyan nan ya ɗauki takardar shi abun nan yaltaqi dama, jini na ya talaqqad dama, jini na zubowa, wa yaqulu hakaza ila sama, ya ce haka dai Wato ki tafi, kibiyan ta tafi zuwa sama, ta jefe, ta harbe shi kamar yanda ya harba ta. Yace kuma haka zai zo shi Hussein, ay al-atash ko alladhi asaba al-Husayn idha da'a iz da'a radiyallahu anhu. Yace haka yadda ya harba kibiyan nan, jinin nan na zuba, to haka zai tafi, jinin ya tafi, shi kuma ya samu shi wanda ya harbin. Saboda shi Husaini lokacin da aka harbai da kibi, kafin a harbai da kibiya, sanda aka tsare shi, yayi ta kiran a bashi ruwa, a bashi ruwa, ba su bashi ruwa ba. Saboda abun nan ɗinsa, bima'il lishurbi qatla qatlihi fa abau an yutuhu, sai suka hana shi ruwa, wa tarakuhu yusihu atashan, suka bar shi yana ta kuka, fala yasquhu, ba su shayar da ruwa ba, ba su shayar da shi ruwa ba. Fada'a rabbahu wa qala allahumma man hala baini wa bainal ma, ya Allah, duk wanda ya tsare tsakanina da ruwa ya hana ni, faza'imhu ko faza'imhu Allahumma za'amahu, kai ma ka sa ya ji kishirwa irin kishirwa irin tashi ranar lahira, ko kuma kafin ya mutu shi ma Allah ka sa ya mutu wa kishirwa. Fastajaba Allahu da'awatahu, sai Allah ya anshi addu'arsa. Wato lokacin da aka zo kashe shi sun hana shi, kusan an wahalar da shi sosai. Ko da yake dai an yi mana bayani abu dai kaddara la hadara ma alqadari aka ce, domin lokacin da aka ce zai tafi sai da aka gaya masa, aka ce masa Hussein, mutanen nan ba su son ka, 'yan shi'a ne, amma sun zo sun gayyace, sun ce zo ya tafi inda za su karrama shi, inda baban shi, inda wane ne, inda wane ne. Aka zo sahabban manzon Allah suka taru suka ce mai 'yan shi'a ba son ka suke ba, da gaske suke ba, sun yi kaza, su suka kashe baban ka ma shiri suka yi, su suka kashe Alhassan shiri suka yi, shi suka yi duka waɗannan abubuwa, kada ka biye masu, kada a yadda da abin da za su ce. Ya ce a ba komi, shi ya ga yadda suka zo da yadda suka karrama shi, bai san yaudara ba ce irin tasu. Suka goya baya, suka nuna dubun dubatan mutane suka tafi da shi. Yadda suka tafi da shi suka kai shi inda suka kai, suka balle waɗanda suka taho da shi, suka balle suka miƙa ma wasu, suka rabu da shi can. Aka wahalar da shi, aka ɗaɗɗaure shi, aka ba shi wahala mai ɗan karen wahala kafin ma a kai ga abin nan ɗinsa. Har ɗan uwansa yake cewa sun yaudare mu, sun taho da mu, sannan kuma sun kashe mu. Haka yar uwarsa wanda aka yi mace ba Zainab, ita ma ta yi magana, ta ce mutanen nan sun taho da mu kuma sun yaudare mu, sun cuce mu, suka kashe shi. To a lokacin nan sun ɗaure shi, sun hana shi ruwa, sun ya nemi ruwa, ya nemi ruwa, su ba shi ruwa suka ƙi. Shi kuma wanda ya harbai da kibiya, ya harbai da kibiya, jini na zuba, yana cewa kibiya ta isa inda za ta isa har zuwa sama. Shi kuma yana addu'a yana cewa yadda kibiyar nan ta taho, shi ma Allah ya sanya kishirwa ta same shi irin waɗannan kamar yadda jinin nan yake zuba. To shine yanzu yayi addu'a, shi kuma bayan an hana shi ruwa an komi yayi wannan addu'a ga tana, Allahumma man hala baini wa bainal ma'i faza'amhu, ai kamar yanda ko fazammi'hu, ai fazammi'hu Allahumma zam'ahu, ka sanya shi ya ji kishirwa irin wannan kishirwa. Fastajaba Allahu da'watahu. Falamma hadaratul wafatu dhalika ar-rajul, yayin da wannan mutumin ya zo ko wanda ya harbin nan, yayin da mutuwa ta zo mai, alladhi mana al-Husayn ibn Ali, wato wanda ya hana Husayn ibn Ali ruwa, shahida Karbala, wannan shahidi na Karbala, min al-ma sallallahu alaihi al-atasha, sai Allah ya zuba mai shi ma kishirwa, alladhi la yantafihu, wanda ko an bashi ruwa ma baya maganin kishirwan shi, ba ma hana shi ruwan ba, ko da an bashi ruwa ba zai maganin kishirwan nan ba, saboda an riga an mai wannan addu'a. Walau shariba miyahad duniya kullaha, ko da zai shanye ruwan duniya gaba ɗaya, to ba zai daina jin kishirwan nan ba. Idh kana yasihu min al-hararati shadida, domin yana kuka yana ihu cewa akwai tsanani mai zafi a cikin cikin safi batanihi min atharil atashi, ta dalilin wannan kishirwa. Wa yasihu min atharil bardi shadid fi zahrihi, sai kuma ya ce kuma bayan shi da tsananin sanyi, kuma yana cewa nan zafi baya kuma sanyi, ko ta ina aka hada, saboda ya ji masifa irin yadda suka azautar da jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa kanu yasna'una al-marawih wa thalj, suka koma suna sa fankoki da abun kankara, wannan kankara shine thalaj, baina yadai lituftu al-harara wal atash, saboda su kare shi daga jin wannan zafin da kishirwa. Amma ina, wa kanu man khalfahu, ay min khalf man, wa kana wal kanun ko min khalfihi wa huwa, sannan kuma an sanya wani abu na dumama jiki, ga na dumama jiki, ga na sanyi an sa nan, wannan ta gaba, wannan ta baya. Amma kuma duk da haka kishirwa kuma ta dama, yana cewa isquni ahlakani al-atash, ya ce ku shayar da ni ruwa, wato wannan kishirwa za ta halaka ni.
Fa yu'ta bi asin azimin fi sawiq aw alma, sai a zo da wani katon kwano, akwai abun nan ciki, akwai gari dan ya ci abinci ko ruwa wallaban, duk a bashi dai ya shanye ya kwankwade. A zo da wannan katon kwano da abu ciki da gari an nika mai abun nan, a bashi ya shanye. Duk abin da aka kawo na abinci sai ya cinye shi, duk abin da aka kawo na abin sha sai ya shanye shi. Law sharabahu khamsatan lakafa. Abin da ake kawowa cikin katon kwano na abinci ko na gari an zuba mai, da za a ba mutane biyar zai ishe su, amma shi kaɗai ya cinye su, ya ce na shi bai ji komi ba, shi bai ji kishirwa ba ta tafi ba, yunwa ba ta tafi ba. Qala fa yashrabuhu thumma ya'udu fa yaqulu asquni ahlakani al'atash. Sannan bayan ya shanye sai ya ce ku bani ruwa, kishirwa za ta kashe ni. Bayan an zo da katon, kamar yanzu a ce an kawo drum guda biyar, duk ya shanye su. Qala fa anqastu fa anqadhat ay batnuhu kan qiqadil ba'ir, sai cikin shi ya koma ya ƙara girma, yayi ƙato kamar yadda cikin abun nan raƙumi yake zama ƙato, saboda ƙato shan ruwa. Raƙumi shi yafi komai shan ruwa. Raƙumin ruwan da yake sha ba wata dabba mai shan ruwa kamar wannan, sai dai wannan motar nan jim mai tanki biyu ko na ji ita ce kaɗai za ta iya kwasan abun da raƙumi na ko ita ko ba akwai mota jib mai tanki biyu ba wanda za ta cika wannan ya cika ya ba wannan. To duk da haka bai kai cikin raƙumi, abin da raƙumi yake ɗiba ina wane ita shi ya kwashe, saboda shi tanki biyu, ciki biyu gare zai sha. Shi yasa in ya sha ruwa shi sai ya wata guda bai ƙara shan ruwa ba. Kaka wannan motan aka sha aka cika aka yi tafiya doguwa, ita ma zai ƙare. Amma raƙumin ya sha ya cika wannan tankunan nashi guda biyu, to zai ta tafiya ya wata guda bai ƙara shan ruwa ba. Sai bayan nan idan tankin ɗaya ya zo, yana da wani abu da aka samu a cikin can, in ya ji ɗan tankin ɗaya ya ƙare sai ya zura wancan, sai ya riƙa ɗebo ruwa kamar yana ɗebo guga yana zuba a cikin nan wurin, yana ta tafiyarsa kuma haka yana ta sha, yana ta abun nan ɗinsa. Shi yasa da can aka yi tafiya doguwa aka rasa yadda za a yi, sai a yanka raƙumi kawai, akwai ruwa a cikin shi kwance can, sai a ɗiba ita sha, ita amfani da shi kawai. A wancan tankin nashi akwai ruwa. Allah sani kaji yadda Allah ya yi shi, tankin shi biyu, wata guda in ya zuba ruwa a ciki, wata guda ruwan nan nana. Shi yasa shi a sahara bai damuwa, ya shiga sahara ko ba ruwa ko ba komai shi zai ta tafiya. Kuma in ka je sahara da shi, ka je da shi wuri ɗayan da ka je da shi, in ya ka hau sai ko bacci kake kai ta baccin ka, shi zai tafiya. Shi da daddare ya fi jin daɗin, da daddare yana gani fiye da yadda yake gani da rana. Da idanun shi aka kalla kai tirela, da daddare tana tafiya ya ka gani? To shi aka yake tafiya da daddare. Ko yashi aka shiga irin wannan yashin ya taso, sai ya kwance shi a ciki ya wuce ya taso ya ci gaba da tafiyar shi, shi ba a yi mai komi. In kana bisan shi kama kalkale shikenan, ai ya gama abun ya mirkiɗa ya mirkiɗa ya mirkiɗa ya fito, sai ya ci gaba da tafiya. Haka Allah ya shi yasa ya ce afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat wa ila as-sama'i kayfa rufi'at. Duka dan a nuna wa mutane ayoyi na Allah tabaraka wa ta'ala. Akwai abubuwan ban mamaki tare da raƙumi. To saboda haka wannan dai shi aka maida mai ciki ya koma kamar haka nan. Unzur, shi ma in kana so ka koma can cikin Mujma'u Zawaid wa Manba'ul Fawaid lil Haythami wa Mujabud Da'wa li Ibn Abi Dunya, akwai waɗanda aka an san masu addu'o'i, da kuma Nihayatu Zalimin, shi kuma wannan juz'i na uku ba mu da wannan. Fa hakaza jaza'u aw hakaza al jaza'u min jinsil amal, haka nan sakamako yake daidai yadda mutum yayi shi ma ai mai. Kun ga wancan da ya harbi Hussein da kibiya, ya ce haka yake so ta zama ta tafi har sama ruwa abun nan na zuba, shikenan shi ma gashi nan yanzu ya zo mutuwa, an mai kishirwa ga kishirwa ga yunwa, ya ci ya sha, ya ci ya sha a banza, zafi akwai yunwa, kishirwa ga ta nan babu wani abu. To haka kuma abun yake. Wannan an kawo misali ne da wasu bayin Allah nagartattu don aji, amma har yanzu aljaza'u min jinsil amal, aiki sakamakon shi yana nan irin yanda kai haka za a yi ma. Wa sadaqallahu alqa'il fil hadith alqudusi, Allah tabaraka wa ta'ala yayi gaskiya wanda ya ce a cikin hadisul qudusi, man adali waliyan faqad adantuhu bil harbi. Duk wanda ya gaba da masoyina to ina sanar da shi yayi shirin yaki kawai. Wanda duk ya gaba da masoyin Allah ko masoyin Allah, abin da kawai zai yi yayi shirin fada yaki. Walamma balaga al-Hasanu masra'a al-Husayn ko ay ibnu Ali bin Abi Talib baka wantahaba. Yayin da Hasanul Basri kenan ya zo, don wancan Hasan ɗin ba na gidan wancan shi ya riga mutuwa ai. Yayin da Hasanul Basri ya zo ya ga inda aka kashe Al-Husayn bin Ali bin Abi Talib, baka, sai yayi kuka, wantahaba, har kukan nashi ya fitar da sauti yana zubar da hawaye. Wa qala wa hasrata, Madha laqiyat hadhihi al-umma, ya ce kai bakin ciki na, menene wannan al'umma suka fuskanta? Yace qatlu ibnu da'iha ibnu nabiha, ko qatala ibnu da'iha ibnu nabiha, Allahumma kullahu bil mirsadi. Menene wanda wannan al'umma suka samu kansu a ciki? Sun kashe dan mai da'awa na wannan al'umma, sun kashe dan annabinta wannan al'umman. Thumma Allahumma kullahum lahu bil mirsad, ya Allah wanda diye wannan, ya Allah ka zama a madakata ka damƙe shi. Wa sayalamu alladhina zalamu ayyamun qalbin yanqalibun. Wanda suka yi zalunci za su san wani irin makoma za su koma, za su gano inda Allah yake mai da zalumai. Allah ka tsare mu. To ya isa haka, sai jibi, gobe Qur'ani, gobe Juma'a ko tafsir, sai Juma'a za a dawo a ƙara cin goro. Na
Wannan ce guda biyu, wannan ce matafiyi ne shi, ya yi tafiya kamar daga Abuja zuwa Kaduna. To da ƙarfe 1, sallan ƙarfe 1 azahar ta yi, zai iya haɗa azahar da la'asar, sannan kuma in ya zo gida zai iya ci gaba da haɗawa?
Ta ai ba mu san tafiyan ba da yake shi Abujan yake zaune ko nan Kaduna yake, shine tambayan taka ta burɗe. Matafiyi ya ce yana tafiya daga Abuja zuwa Kaduna, sallah azahar ta samai can a hanya, sai ya haɗa da la'asar da azahar ya yi. Amsa ita ce i, zai iya yin jam'u taqdim ko jam'u ta'khir. To bayan ya iso kuma Kaduna fa zai ci gaba da kasaru? Idan mazaunin Kaduna ne ya iso Kaduna, kasaru ya ƙare. In kuma da ya zo Kaduna bakunci ya zo, zai ƙara koma Abuja gobe, sai ta kasaru. Na kai ne mai tambayan dama? To asha ta mazaunin Mina. Eh.
Ko da yaushe yana zuwa Abuja. To abin da ke faruwa shine sallah azhar da ƙarfe 1 kawai sai ya tashi ya sallah azhar ya yi la'asar kuma ba ƙasar ba, sai ya tafi Abuja shi. To su wa'inda suke tare da shi sun yi ta masa magana akan abin nan nasa, shi ne sai ce to a yi ta shi Abuja shi ne kawo.
A ina yake zaune shi? A Abuja yake yin koko in zai tafi daga Mina zai je Abuja ne, kafin ya tafi sai ya tsaya ya azahar da la'asar ya je. So zai tafi Abuja. To ni ban san tsakanin Mina da Abuja ba ai. A to na ban ji ba. To ya kai ƙasar, amma kaji shi kuma ba kasarin yake ba shi. Shi lokacin yana tafiya ko zai tafiya ne, yanzu yana gari. Idan zai tafi zai yana gari, yana so zai yi tafiya. Kasaru ba a fara ta sai mutum ya fita wajen gari. Amma shi abin da yake magana yanzu zai tafi daga Mina zai tafi Abuja ko zai tafi Kaduna? Me kawo Kaduna to a cikin abun?
Da shi abin da yake faruwa, shi abokin shi yanzu yana nan ma cikin Kaduna.
Eh.
Shi ne kawo tambaya.
To shi abokin shi na ruwan shi da tambayar wani yanzu ba mu rikici ka
Sun mai magana ne.
Ita tambaya fa in ba a gane ta ba za a ba da ansa bauɗaɗɗa ne. Yau da a wanda abun ya dama ne, nashi ne abun ya damai, sai ya tambaya, kaga za mu gane abun tabbas. Dan shi ladan Kaduna ma ya ce daga Abuja ne zuwa Kaduna, shine a takardai. Kai kuma ka ce daga Mina zuwa Abuja. To duk rikicin shine, shin lokacin da yake zaune a gari shine ake maganan zai iya haɗa sallah ko ba zai iya haɗa sallah ba, bai fara tafiya ba. Ya tashi yanzu yana so zai tafiya, in bai fara tafiya ba amma yana so ya jam'u taqdim, ya haɗa azahar da la'asar, zai iya haɗa su amma ba ƙasar rubutun da bai fara tafiya ba. In ya fara tafiya ne an samu wannan sai ya haɗa duka, sai ya yi su a ƙasar kuma yana kan hanya. Amma sanda yake gari ya tashi zai tafiya, azahar ta yi, sai ya ce tun da zai tafi yanzu zai tafi daga Mina zuwa Abuja, yanzu tafiya ta kama shi, yana gudun in ya fara hanya ba zai iya tsayawa ya la'asar ba. To yanzu ya samu ya haɗa azahar da la'asar jam'u taqdim yayi, amma la qasran, cikakku zai yi hurhudu tunda bai fara tafiya ba. Ya fito? Wannan zai iya yin wannan in shi kan shi ne ake rigima, zai iya haɗa sallolin guda biyu da azahar da la'asar sai kama tafiye shi, amma ba kasaru ba saboda bai fara tafiya ba. Wannan shine jam'u taqdim kenan. Idan kuma ya ga dama ya jam'u ta'khir, ya ce to bari ko da yake azahar ta yi zai fara tafiya, ya ta tafiya shi sai lokacin la'asar can ya sauka sai ya haɗa azahar da la'asar. To in ya je Abuja in can ne gida sai ya haɗa su duka dai ya yi su amma ba ƙasaru ba. In ko a hanya zai yi to sai ya haɗa su duka biyu ya yi su kuma ƙasaru. Sai me? Na?
Ya ce wai addu'an da aka yi ranar Arfa ɗin nan da aka ba da littafin. Ya ce shin mutum zai iya ci gaba da yi shi kowane lokaci?
To dama ai wancan an yi magana yawan salatin annabi ko yawaita karatun qul huwallahu, mun karanta cewa ai wai addu'an da aka yi ranar Arfa, to mutum zai iya ta ci gaba kuma kowane lokaci. Dama ba mun yi magana ba askar na safe ba za ka ce la ilaha illallah wa da la sharika lahu sau 100 ba? To wane ne ciki salatin annabi kowace juma'a ko ina an ce kowace rana, an ce in kai 20, kai 10 da safe, in kai 10 da yamma, ceton annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata gare ka. Idan kai 100 a rana za a biya ma buƙata guda 100, guda 70 a lahira, guda 30 a duniya. In kai so 1000 aka ce ba za ka mutu ba sai an nuna ma inda za ka shiga aljanna. Wannan koyaushe aka ce aka makaranta wancan littafin aka yi kicin Jala'ul Afham. To in an ta yi wannan babu wani abu. Qul huwallahu fa an ce za ka yi ta karanta, da muka yi wancan littafin kaifa tutilu umrakal intaji, cewa aka yi da za ka samu kai ta karanta qul huwallahu, kai ta karantawa, kai ta karanta, shikenan suna zama maka kamar kana ta haddace, kana ta sauke Qur'ani. In kai so uku ka sauke Qur'ani, in kai so uku ka sauke Qur'ani. Mutlak ne, ai ba ce suna da iyaka ba. Akwai wurin da muka faɗe su wancan da aka yi littafin wancan 80 sababan lin najati minan nar, aka ce in ka karanta qul huwallahu so 10 a rana sun zama maka katanga wajen shiga wuta. To menene ba kwa ciki? Waɗannan koyaushe mutum zai iya yi, mutlak ne. Wancan an ware shi ne ranar Arfa dan ya zama kayi. Shi ma wasu suka zo suka rurusa, suka ce bai inganta ba ko wani sai da ya turo man so uku yana cewa bai inganta ba fa, bai inganta ba fa, nayi banza da shi ya karo, bai inganta ba, nayi banza ya karo, ni dai na ta yi na ƙyale shi da gani. To ba shikenan ma an ce da'ifun ne, Albani ya da'afa hadisin, haka ne mun ga wannan. To amma kuma da aka zo ƙarshen hadisin ba sai da muka fito muku da takharijin sa ba, Imamul Baihaqi ya ce duk cikin hadith, cikin wanda suka ruwaito hadisin nan babu wanda za a ce ba an san maganar shi a raunana shi, amintattu ne. Ya ce thiqa ne waɗanda suka fitar da shi. Illan ma da suke cewa ya in akwai ma illan shine wani da ake ce ma Talha da ba a gano ba. Ya ce ni kuma na bi na gano shi, dama shine majahuli a cikin hadisin ba a gano shi ba. Ya ce kuma mun bi mun gano shine Abdullahi bin wani Muhammad bin Abdullah shine a matsayin wannan Talha, dan haka an gano shi sarih ne. Saboda haka wannan hadisi amintacce ne, kuma waɗanda suka zo da shi amintattu ne, ba wani abu na a ce ba za karɓa ba. To amma wasu suka tsaya can, Albani dai ya ce da'ifi ne, mu kuma muka ce to shikenan, Albani ya ce, Imamul Baihaqi ya ce, an samu saɓani tsakanin Albani da Imamul Baihaqi, sai ka ɗauki wanda za ka ɗauka a ciki, a shikenan ba. To sai ka ɗau wanda kake so. Malawi da wasu ba zaka zaɓa kuma ma kaddara ma a wannan hadisin ne aka samu matsala. To la ilaha illallah wa da la sharika lahu ita ce baƙuwar abu da ba sani ba. Wani kuma ya ce a ai an ce ne sai wanda ya je Arfa, to kai ta bacci a gida, ba shikenan ba. Annabi da ya faɗi cewa abin da ya faɗi a wajen Arfa, ya ce abin da ya faɗi a wannan rana ta Arfa da shi da annabawa, mafificin abin da ya faɗi a wannan rana da shi da annabawa na gabanin shi shine la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yace wannan shine mafificiyar kalma. Cewa ai wanda ya je Arfa ne kadai zai faɗi, wanda ya zauna gida kada ya ce shi ya zauna, wanda ya je ya zauna gida shi wanda bai je Arfa bai ta yawo. So da yawa mutane suna matsa abin da bai kamata a matse ba. Abin nan ba nawa ba ne, ba naka ba ne. Fatar da muke kawai Allah ya dora mu akan daidai shine babban abu kawai. Amma an yi magana, an ce Imamul Baihaqi ya ce ga abun nan, da a ce ba su gani suka yi magana ba, sai Albani kawai ce da'if ne. To kuma daga an ce da'if shikenan sai ka ce kawai abu ba ka bi ba ka ga me yasa aka ce da'if, me yasa aka da'afa hadisi, menene illa. Shi kuma Imamul Baihaqi ya kawo wannan a cikin Shu'abul Iman. Nisan da ke tsakanin Albani da Imamul Baihaqi kamar nisan sama da ƙasa. To kuma sun ga matsalan, sun gaya ma ga mafitan matsalan, in ma da matsala ga dalilin matsalan, akwai wani da ba a sani ba cikin hadisi, shine ake jin tsoro. To kuma shi ya bi shi ya gano shi, shi yasa har yasa abin a cikin Shu'abul Iman nashi. Kuma Shu'abul Iman nan littafi ne yana nan muna da shi mujalladi 12. Ka je ka diba ka gani, ka diba ka ga abun yana na ciki. Da ba a yi takharijin sa ba ko ba a yi ba ne ko ka ce ba a gani ba. Amma mutum ka turo mai abu so ɗaya bai yayi shiru, ka ƙara turowa, ka ƙara turowa, so kake a faɗa. To amma ba sai ka ƙyale mutum ba, shikenan. Wanda ya ga dama yayi, wanda bai ga dama ba ya bari, ba shikenan ba. Ka nemo wanda ka san sun inganta kuma ka yi. Almuhimmu kada ka ƙi yin komai ranar. Zaka duk wanda ya ga abu ya inganta gare shi yayi.
Da a ce ba wasu hadisan da suka nuna mahimmancin yin waɗannan abun a wasu wurare, menene bako? Salatin manzon Allah ne bako a ranar? Ko kana can ko kana gida, kuma balle ma ranar Juma'a. Imamu wannan da muka karanta cikin wannan littafin na Al-Masjid wa Baitul Muslim Al-Jazairi, da ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yawaita yi man salati ranar Juma'a. Ya bayani rana aka halicci sammai, aka yi askal, aka halicci Annabi Adam ranan kaza ranan kaza. Da ya zo sharhi yana bayani, sai ya ce mutum ya yi ƙoƙari ranar Juma'a ya ga ya yawaita ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati. Sai ya ce ba a ƙirga ka a cikin kayi masa salati da yawa ranar Juma'a har sai kayi sun kai 300. Ya ce in ba su kai 300 ba ka dai yi salati, amma ba za a sa ka cikin wanda suka yi da yawa ba. To wannan kuma 100 ma aka ce, wancan 300 kuma ranar Juma'a ne. To me bako? Ko karatun qul huwallahu? Shi kuma qul huwallahu mun karanta nan ciki ta yana daga cikin abin da za ka yi kaifa tutilu umrakal intaji, yanda za ka bunƙasa rayuwarka wajen aiki, ka je ka ga ka samu lada linkin balinki. Daga cikin abin da ya jero ya ce yawan karatun qul huwallahu, in kana yawan karanta ta da yawa zai sa ka samu lada mai yawa wadda in ka je lahira sai ka ruɗe saboda yawanta. Ya kawo dalili ya ce saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yanzu ɗayanku zai kasa karanta Ƙur'ani thuluthin one third na Ƙur'ani cikin dare. Suka ce wa zai iya karanta one third na Ƙur'ani ya manzon Allah cikin dare? Ya ce yanzu ɗayanku bai iya karanta ƙul huwallahu sau ɗaya a cikin dare? Ca wannan ya ce to duk wanda ya karanta sau ɗaya thuluthin Ƙur'ani, in ka ƙara an baka thuluthani na Ƙur'ani, ka ci two third. In ka ƙara an baka complete, kamar ka soke Ƙur'ani duka. Aka kawo a ciki Abdullahi bin Mas'ud ya ce shi yasa ni wani lokaci da in ce in ɗauki Ƙur'ani in ce zan karanta gaba ɗaya, gara in karanta ƙul huwallahu so ɗaya ko so biyu ko so uku in yi tadabburi. Abdullahi bin Abbas ya je bakunta wani gida, ya ga shi yana ta karatu yana ta sallah, mai gidan yana ta bacci har asuba ta kusa, ya tada shi ya ce ka tashi ka samu ko sulusin Ƙur'ani ka karanta mana. Ya ce sahabin manzon Allah, ya za a yi a wannan ɗan lokacin in karanta sulusin Ƙur'ani? Ya ce karanta ƙul huwallahu ko sau ɗaya, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana wanda ya karanta ƙul huwallahu sau ɗaya za a ba shi ladan sulusin Ƙur'ani. A littafin sai ya ce don haka ka tsaya a rana ka ga so nawa ka karanta ƙul huwallahu, ka ga so nawa ka sauka. Za ka iya yi so 100, za ka iya yi so 10 ne, za ka iya yi so 100, za ka iya yi so nawa ba mutlak. Na?
Hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya magana kan cewa wanda ya karanta kul huwallahu sau 10 a jere ba tare da yankewa ba, gina mai bene a aljanna.
Ehe. Eh. To.
Sai Sayyidina Umar ya ce asa nafsu za mu yawaita.
Eh. Sai ya ce fallahu akthar sosai. Cewa ya ƙara gaya mana ya ce kuma aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya karanta qul huwallahu so 10 a jere. Kai malam muna fa asara ba ya karama ba. Yanzu nan yau da za a matse mu nan wallahi ko wanda bai yi ba. Ya ce wanda ya karanta qul huwallahu so 10 a rana a jere, ba kawai fa kai ɗaya ban an jima ka tuno kai ɗaya. Malam Sani, ka fara so ɗaya ka gama kai qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan a ɗaya, ƙaro biyu har sai kai 10. Wanda yayi so 10 nan aka ce za a gina mai wani katafaren bene a cikin aljanna. Sai Umar ya ce aiko za mu yi da yawa. Sai ya ce Allah ya fi ku da yawa, ku yi da yawan ku gani ko za ku kure. Ya ce aiko dan za mu yi da yawa. Sai ya ce fallahu akthar, Allah ya fi ku da yawa. Yanzu na yau kowa ya yi so 10, a ɗaga hannu wanda ya so 10 gani. Jarabawa ta fi an faɗi. Wanda ba su yi ba sun fi yawa, wallahi wanda ba su yi ba sun fi yawa. Ko in ce a ƙara ɗaga ku gani. Har da ɗan Borno bai yi ba, kaji ɗan Borno gashi yana girgida kai. To bi kai ta kana yi yau ba kai ba, to gashi nan to ka sani ko irin radda ba kai ba ne za a tafi. To ka ji ai matsalan. Ba a wasa. Baka sani ba ko sai radda baka yin maranan za a ce taho kawai tafiya ta zo. To ya za ka yi daga nan? Ka ce ka yi jiya? To ba maganan wasa ba ne, wallahi ba wasa ba ne wannan abun. Ka daina sakaki, rashin istiqama matsala ne. Zai iya yiwuwa radda za a yi rabon ranar ne baka yi ba. Kaga yanzu ya ce yau bai yi ba, kaga ƙarshen ta jiya yayi, to yau bai yi ba. To in aka ce yau ne za a tafi ba, kuma baka yi ba. Ku daina ganin abun nan kaman wasa, ba wasa nake muku ba, ba wasa ba ne, ba maganan wasa ba ne, wallahi ba wasa ba ne. Bil jiddi waɗannan maganganun suke, bil jiddi, da gaske ne.
Kuma haka manzo Allah ya ba da labarin su, kuma sahabbai sun san da gaske ne, suka san da gaske ne, suka dage kuma suka yi ta yi. Abu ne kana ganin shi kaman babu wuya, dace ne daga Allah. In Allah bai sa ka dace ba, za ka ga abun kaman ba wahala, amma kuma Allah bai sa ka dace ba, za ka yi ba. Kuma ƙarshen ta wata rana sai radda baka yin ba a ce yau ne ranar tafiya, to ya za a yi? Da haka mu dage mu daina wasa da irin waɗannan abubuwan, mu gane wata kyauta ce Allah tabaraka wa ta'ala ya yi mana ta yadda za mu samu rahama. Qul huwallahu nan so 10 in ka kwatanta cikin minti 5 ka gama ta, ka yi ta so 10, amma sai zama rana gaba ɗaya baka yi ba. Kuma aka buɗe ma abun cewa ko ta ina za ka iya yi, za ka iya yi in kana tafiya, za ka iya yi in kana daga zaune, za ka iya yi in kana daga kwance. A bayi ne kawai aka hana ka yi, amma in ba ka ba duk inda ka yi ta yayi. To me matsala? Na? To Allah taimake mu dai. Mu bari haka nan. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Allahumma ya rabbi ya arhamar rahimin, ya rahim ad-du'afa wal fuqara wal ghuraba wal masakin, anzil rahmataka alaina wa ala walidina wa ala sa'iril muslimin al muwahhidin fi kulli makan. اللهم استر عيوبنا واغفر ذنوبنا وطهر قلوبنا، نق ضمائرنا وهذب أخلاقنا وقوي إيماننا وسدد عند السؤال جوابنا، وإلى عمل أهل الجنة اهدنا وتوفنا وأنت راض عنا، واحشرنا في زمرة نبينا وتحت لواء حبيبنا، واسقنا بيده الشريفة شربة هنيئة مريئة لا نظمأ بعدها أبدا يا رب العالمين. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.